هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da nasihu da muke gabatarwa dangane da aƙidu miyagu da suke cikin aƙidar ɗariƙar Tijjaniya, wanda da yawa daga cikin mabiya ɗariƙar Tijjaniya ba su san da su ba, suna ganin kamar ko ƙarya ake yi. Muke fito muku da su daga cikin littattafan shehunan ɗariƙar Tijjaniya. A yau za mu tabbatar muku yadda shehunan Tijjaniya suke fifita kansu akan annabawa da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa zaka ga ba abin mamaki ba ne dan wani ɗan ɗariƙa ya fito ya ce wani salatin da wani shehinsa ya koyar ya fi na manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To ya samu ne daga gurin manyan shehunansu, domin shi kansa Shehu Tijjani mun samu ya fifita kanshi akan annabawan Allah, sannan ya daidaita kanshi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kar mu je da nisa, ga wannan littafin shine Jawahirul Ma'ani, littafin ɗariƙar Tijjaniya da Shehu Ali Harazimi ya tattaro maganganun Shehu Tijjani a ciki. Za mu shiga ciki mu karanto muku yadda da kansa Shehu Tijjani ya fifita kanshi akan annabawa. Mu tafi shafi na 413 na wannan littafi da muka ambata na Jawahirul Ma'ani, wanda na nuna muku shi gashi kun gani a Jawahirul Ma'ani. Za ku ga inda Shehu Tijjani da kansa yake fifita kanshi akan wato dukkanin bayan Allah waliyai da ma annabawa baki ɗaya. Yake cewa Aliyu Harazimi ya ce qala radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi. Shehu Tijjani ya ce a'tani Allahu fi sab'il mathani, Allah ya bani as-sab'ul mathani. Kun ga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ba mu labari Allah ya bashi sab'ul masani, shi ma sai ya ce Allah ya bashi sab'ul masani, ya daidaita kanshi da Annabi. To ta ina Allah ya bashi? Kamar shi ma yana cewa shi ma annabi ne kenan. Malam yu'tihi lil anbiya'i, wanda Allah bai ba dukkan annabawa ba. Shi Shehu Tijjani ya ce Allah ya bashi amma bai bawa dukkanin annabawa ba. Ya ci gaba ya ce wa qala radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi. Shehu Tijjani yana cewa inna Allah a'tani ma lam yu'tihi li ahadin min ash-shuyuki abadan. Allah ya bani irin abin da bai bawa dukkanin shehunai ba har abada, fadlan minhu wajudan bila istihqaqi shay'in alaihi. Wannan falala ce da kyauta da Allah ya mun, ba wai dan na cancanta ba ya bani, ba wai wani abu ne da na cancanci haka ba, kawai shi ya ga dama ya zaɓe ni ya bani. Bal fi sabiqi ilmihi qada bi zalika, Allah ya zartar da wannan a cikin wato sabiqi ilmihi, ilminsa da ya riga ya gabata. Sannan yake cewa a'tani Allahu ta'ala shafa'ata fi ahli asari min hina wiladati ila hina mamati, min hina wiladati ila hina mamati. Allah ya bashi ceto duk wanda ya shiga ɗariƙar Tijjaniya tun daga lokacin da aka haife shi har lokacin da ya mutu, duk wanda ya shiga a wannan lokacin ya shiga cikin ceton shi. Kun ga nan gurin Allah ya bawa Annabi Muhammadu as-sab'ul mathani sallallahu alaihi wa sallama. Shehu Tijjani ma ya ce Allah ya bashi sab'ul masani, sannan ya ce Allah bai bawa annabawa ba amma shi ya bashi. Kun ga ya fi annabawa kenan da Allah bai bawa wannan ba a gurin shi. Idan muka koma shafi na 404 na shi wannan wato littafi a cikin Arrimah kenan, Arrimah 404, za mu ga inda Shehu Tijjani yake cewa, Shehu Ali Harazim ya ce qala radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Shehu Tijjani ya faɗa Mushiran bi usbi'ihi sababati wal wusta, yana yin ishara da 'yan yatsunsa manuniya da ta tsakiya wa'innan haka. Ye haka sai yake cewa mi? Sai yake cewa ruhi wa ruhuhu sallallahu alaihi wa sallama hakaza, da raina da ran annabi haka suke, ma'ana matsayin su ɗaya da shi da annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi yasa ma ya ce diga diginsa kafarsa tana kan wuyan dukkan wani waliyi. In aka ce waliyi, tun daga kan sayyidina Abubakar har zuwa ƙarshen waliyi na zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Shehu Tijjani ya ce kafarsa tana kan wuyan waɗannan waliyan. Kun ga wannan ya fifita kanshi akan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fifita kanshi akan sauran annabawa, kamar yadda yake cewa wa amma ana fa aqulu qad ma yahatani ala raqabati kulli waliyyin lillahi ta'ala min ladun adama ila an-nafakhi fi suri. Wa'annan kafafun nawa guda biyu suna bisa wuyayen dukkanin waliyin Allah tun daga zamanin annabi Adamu zuwa tashin alkiyama. Kun ga wannan gurin Shehu Tijjani ya fifita kanshi akan annabawa. Kuma wannan fifitawar da wannan yaro kuka ji ya fito yayi, yana cewa salatul fatihi ta fi salatul ibrahimiyya falala, ba shi ya fara faɗa ba, Shehu Tijjani ne ya fara faɗanta a cikin Jawahirul Ma'ani ɗinnan da muke karantawa. Idan muka tafi shafi na 57 na wannan littafi na Jawahirul Ma'ani, gashi shafi na 57, za mu shiga mu karanto maganar Shehu Tijjani da ya faɗa dangane da salatul fati. Lokacin da yake yin wasu salatai da wasu rudai, sai yake cewa wai sai ya gamu da annabi sallallahu alaihi wa sallama, thumma amarani bir ruju'i ila salatul fatihi lima ugulika. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarce ni da na koma na ci gaba da yin salatul fatihi lima ugulika. Falamma amarani bir ruju'i ilaiha, yayin da ya umarce ni da na koma na ci gaba da yin salatul fatihi lima ugulika, sa'altuhu sallallahu alaihi wa sallama an fadliha, sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dangane da falalatta. Akhbarani awwalan, da farko sai annabi ya bani labari bi anna al-marrata al-wahidata minha, in ka karanta salatul fatihi guda ɗaya, ta'dilu min al-qur'ani sittu marratin, daidai take da wanda ya sauke alqur'ani so shida. Thumma akhbarani thaniyan, a karo na biyu sai annabi ya ƙara bani labari anna al-marrata al-wahida, in ka karanta salatul fatihi so ɗaya, ta'dilu min kulli tasbihin waqa'a fil kauni, tafi dukkan wani tasbihi da aka taɓa yi a duniya. Wa min kulli zikirin wa min kulli du'ain, tafi dukkanin wani zikiri da aka taɓa yi, tafi kowace addu'a da aka taɓa yi, kabirin aw sagirin, babba ko ƙarami. Wa min alqur'ani 6000 marra, tafi ka karanta alqur'ani so 6,000. Wanda ya karanta salatul fatihi so ɗaya, in ji Shehu Tijjani, ya fi wanda ya karanta alqur'ani so 6,000. Idan ka tafi shafi na 58, za ka ga inda yake cewa wai wannan shi salatul fati ɗin ba Muhammadu Bakari ne ya kawo ta ba, annaha lam takun min ta'lifil Bakari, ba Bakari ne ya kawo ta ba, Allah ne subhanahu wata'ala ya mai wahayinta a cikin wata takarda ta haske.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.